Bakin zaren da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da yake leƙawa akan al'amuran da suka shafi al'ummar ƙasar nan. Walau wasu abubuwa ne da suka shafi harkokin gwamnati ko na masu zaman kansu ko sha'anin ilimi ko lafiya ko siyasa ko mukan zaƙulo ɗaya daga ciki domin mu tattauna saboda mu samo bakin zaren, saboda mahukunta su sami hanyoyin warware su. To a yau za mu tattauna ne akan wani maudu'i mai mahimmancin gaske wanda ya shafi al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Shiri ne da muka ɗauko shi, maudu'i ne da muka ɗauko shi wanda ya shafi harkokin da suka shafi addini, addinin ma na musulunci. Kuma a shiri ne da muka ɗauko wani maudu'in da ya shafi ilimi, ilimin ma na allo, ilimi na tsangaya, ilimi na karatun zaure, ilimi, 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 ilimi. Kuma an ce ko shakka babu ilimi musamman ma na addini shine ke taimaka mutum zaman duniya da na lahira baki ɗaya. To a yau mun taɓo wannan batu domin ba ma mu sai da zakara, saboda haka mun zaƙulo mutanen da muka san cewa idan suka tofa albarkacin bakinsu, ko da al'umma sun toshe kunnuwansu, wani abu ne da suka faɗi na gaskiya, domin sun zo wajen tsage ta kuma za su warware bakin zaren domin ku mahukunta ku sami hanya na warware matsalar yadda ya kamata. Wannan shine matsalar tsarin karatun allo a ƙasar nan. An bayyana mana, masana tarihi sun ce da wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kai shekara 30 ba ilimin addini ya shigo ƙasar nan, da ya shigo kuma ya shigo ta ƙasar Borno, da ƙasar Borno kuma ya yaɗu zuwa wasu wurare. Kaga kenan ashe ilimin addini ya zo da shi kanshi addini ya zo da ilimin yadda za a bauta ma sarki Allah, ta yadda za a fahimci Allah, a san kowaye shi, a san yadda za a bauta mishi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. To sai muka ga cewa a 'yan tsaka tun daga 'yan shekarun baya ana ta wasa da wannan tsari na ilimi da ya shafi al'umma, ana mishi ɗaukan sakainan kashi. Hatta ma lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo, sai suka ce ai duk wanda ba baya da ilimin boko jahili ne. Bayan kuwa a tsarin ilimi na addinin musulunci za a iya wasu ma farfesoshi, wasu ma an ce sun wuce farfesa a tsarin ilimin, in za a kwatanta shi da na boko ne, sun isa a kira su fiye da abin da ake kiran farfesa din mun akwai shi. Amma kuma wai a tsarin bature, domin ya kashe mana gwiwa, ya kafe mana gwiwa, domin ya kwashe mana kafa, sai ya ce ya fito da aji na yaƙi da jahilci, kuma ciki har da irin waɗancan malaman. Kaico kuma muka ƙyale shugabannin mu kila saboda suna son su gaba da dafa mulki kamar da suke dafawa, ba a ɗauki wani mataki na yaƙi da wannan al'amarin ba. Kuma yayin da aka zo da wani sabon tsari na islamiyya, shi kuma makarantar karatun allon, sai kuma aka mai ɗaukan kainin kashi, ba a mishi wani tsari ba, illa ma kai har ta kai ga lokacin da shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ƙaddamar da shirin a jihar Sokoto, birnin Shehu, inda aka jaddada musulunci, aka dace addinin musulunci. Kuma jam'iyyar ma da take kan kamar mulki ta PDP ce, amma kuma kaico ba wani abin da ta yi domin gyara wannan tsari. Wannan fili ne na gaya ma juna gaskiya, na tsage gaskiya komai ɗacinta. Kuma Babban manufarmu shine an ce gyara kayanka ba yana nufin soke mu raba ba ne. Idan dai an gyara al'amarin, kowa zai amfani da shi. Don haka bari mu ɗaɗɗako abin da tushe, bari mu fara gabatar da waɗanda za su tattauna su taune domin su yi fashin baki yadda ya kamata akan wannan maudu'i da muka ɗauko yau. Kuma a yau ɗin Allah ya sa mun yi katari, mun dace, mun sadu da waɗansu waɗanda za su tattauna akan wannan al'amari. Na farko akwai Sheikh Muhammad Nuru Khalid, wanda aka fi sani da suna Digital Imam. Ina jin wannan sunan da har yanzu dai ana kiran shi.
Yana nan.
Kuma kai ne chairman na Islamic Research and Da'awa Foundation na Najeriya. Haka ne?
Haka ne.
To alhamdulillah. To kuma muna tare da Honorable Mahmud Aptaka, tsohon mai ɗan takarar wakilin Misau da Dambam, majalisar wakilai na tarayya da ke cikin jihar Bauchi a shekara ta 2023. Haka ne?
Insha Allah.
To sai kuma wannan shi kuma ai wannan malamai za a iya cewa sun saba rage ma'alli tsawo. To shi wannan ya saba rage mata wada tsawo ne yawa saboda rubuce-rubuce, saboda edita ne, ɗan rahoto ne, mai farautar labarai ne, mai faɗin gashi kuma ya zama mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum. Shine Alhaji Abdulhamid Adamu Majiya. Muna maka marhabin lale. To jama'a duka muna muku marhabin lale da shigowa wannan zaure a daidai wannan lokaci. Ba tare da bata lokaci ba, tun da na dan shi da karin cika masu kallon mu a wannan gidan talabijin da babatu da surutu, bari mu bar masu abin da abin su. Kuma mu fara da Sheikh Muhammad Nuru Khalid, a Digital Imam. Idan za mu so mu san cewa shin yaya wannan ilimi ne ma ya taso tun da farko a ƙasar haihuwar mu Najeriya? Ya aka yi aka soma shi? Da wata fuska aka ɗauke shi? Kuma yaya ne kake ganin ake tafiyar da shi har ya zuwa yanzu ɗin nan?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai shi ilimin tsangaya ko ilimin karatun allo ko ilimin zaure, karatun zaure wani abu ne wanda ya faro tun daga lokacin da musulunci ya shigo ƙasar arewacin Najeriya. An fara shi da tsari na cewa kowane yaro zai je, za a kai shi, iyayen shi za su kai shi ya yi karatu, walau ya koma gida ko kuma a ɗauke shi a kai shi wajen malamin, malamin ya tafi da shi. Galibi akan kai mutane ƙasar Borno, sai a ce an kai mutum gabas don ya je ya yi karatun allo. To a wancan lokaci shi karatun yana da gata da galihu, kasancewar shi malamin yana samun tallafi kai tsaye daga hannun al'umma. Ana fitar da zakka, kuma zakkar tana da tsari, ana tara ta ne a ƙarƙashin sa'i. Sa'i shine wanda yake mai sarauta a fadar mulki, wanda sarki yake naɗa shi, aikinsa shine tara zakka da kuma raba ta zuwa ga waɗanda suka dace. Cikin waɗanda aka fi bawa fifiko su ne malaman makarantun allo da kuma tsangayoyi da makarantar zaure. Waɗannan malamai ana ba su wato tallafi wanda shine suke gudanar da rayuwa, don haka yaran ba su cika yin bara ba, masu neman ilimin ba su cika yin bara ba. To amma daga zuwan Turawan mulkin mallaka, sai suka zo da wani tsari domin su tabbatar da haraji da za a ba wa gwamnati. Sai suka sa doka cewa sarki bayi da alaƙa da karɓar zakka. Duk sarkin da ya karɓi zakka a maimakon rawaninsa. Saboda haka aka dakatar da wannan tsari wanda yake tallafawa karatun allo. To wannan shi yasa bara ta shigo ciki. Dole yaran da suke ƙarƙashin malam su yi masa noma kuma su yi bara domin su ciyar da kansu. To wannan shine inda abin ya zo ya tafi har zuwa daga nan aka somo. To zuwan Yanayin siyasa da rayuwa da ta yi faɗi, ta zo ta yi nauyi, to sai ya zamana cewa yanzu abin ya rikice. Rikicewarsa ita ce barar ta mamaye karatu, ta fi karatu, saboda akwai wani abu da ake kiran tatsa ko exploitation, wato tatsa da malamai yanzu suke yi a jikin yaran. Shine yaro ba wai yayi bara ya ci abinci kaɗai ba, a'a, har akwai wani abu da yake kawo wa malami duk sati ko kuma kullum. Da haka sai ya zama barar ta fi ɗauke hankalin yaran.
Saboda suna ƙoƙarin su cika umarni
yawwa, wancan na malamin su. Shi kuma malamin sai ya zama yana ɗiban yaran fiye da ƙarfinsa ma. Ba zai iya Dan ya samu da yawa.
don ya samu da yawa kenan.
Ba zai iya kulawa da lafiyarsu, kiwon lafiyarsu ba, ko tufafinsu, abincinsu ma yaya aka ƙare. Da haka sai ya zama na cewa babu tallafi ko ta ina. Da haka sai abin ya zo ya samu matsala. Kenan asalin karatun allo bai da alaƙa da bara. Bara daga baya ta shigo. Barar daban, karatun allo daban. Barar kuma ba sunanta almajiranci ba. Shi karatun shine almajiranci. Domin asalin almajiranci kalma ce ta Larabci, wato almuhajiru ne, wato wanda ya yi ƙaura, saboda ana ɗaukan su daga ƙauyuka, daga garuruwa, a kai su ƙasar Borno. To idan sun je can kaman almuhajirai ne, masu hijira ne su, baƙi.
To, baƙi.
Baƙi ne waɗanda suka yi hijira.
Saboda neman ilimi.
Eh, an ɗauko sunan ne daga hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama da aka zo Madina, waɗanda suka zo sunansu almuhajiruna. To don haka sai ana kamanta waɗannan da su. To wannan shine asali. Da haka kenan karatun daban, barar daban. Da haka sai an yi ƙoƙari an bambance su, sai a magance barar. Ita ce matsala, ba karatun ba. Shi kuma karatun in an mutunta shi, an ba shi matsayi, ya zama mai amfani a cikin al'umma, domin za a samu waɗanda suka san addini da rayuwa a ciki.
To malam, bari mu ɗan dakata a nan, mu koma abokin tattaunawarka domin mu ji shin yaya. Honorable Mahmud Aptaka.
Na'am.
Na faɗi sunan daidai?
Ka faɗa.
To, Alhamdulillah.
insha Allah. Masha Allah.
Shin kai ya kake ganin wannan al'amari ne da muke tattaunawa na ganin cewa ya gashi ya bambance mana zare da abawa da karatun, tsarin karatun allon, wato tsangaya ko karatun zaure, da kuma shi barar? Ashe ɗan juma ne da ɗan jumai ba su bambanta ba dai, sun dai haɗu, amma dai kila na dole.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ya kake duban al'amuran kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi wal anbiya wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum. Kamar yadda ka gabatar, ilimin karatun addini ko na karatun Alƙur'ani ko karatun tsangaya abu ne da yake da asali a addini, abu ne da yake da inganci, abu ne da yake da ƙa'ida. To kasancewa Turawan mallaka sun zo sun samu abun da yake ƙasa kenan. Ba abun da mutane suka sani a da hanyar neman ilimi shine ta hanyar da za a je a yi karatun tsangaya. Kuma a tsangayan, a tsarin da in aka tashi, ya haɗa karatun allo da koyar da addini. A cikin hidimar addini ake samun a koyi mu'amala, ake samu a koyi zamantakewa tsakani, ake sanin abun da yake daidai da kuma abun da ba daidai ba. To sai ya kasance lokacin da Turawan mallaka suka zo, tsarin da suka samu al'umma suke kai kenan a ɓangaren neman ilimi. Mu abun da muka sani ko kuma abun da iyaye da kakanni suka sani kenan. To sun zo sun samu abun da su ba shi suka sani ba, wadda su ma kafin su zo suna da ainihin nasu, wadda su a wurinsu ya fi wannan daraja. To saboda haka da suka zo sai suka yi ƙoƙarin su shigo da ainihin karatunsu, wadda shi ake cewa kamar a ce Western education.
Karatun boko.
Karatun boko. To sai da suka zo da karatun boko, sai suka ba mu al'umma daman cewa a shigo a rungumi karatun boko. Ina fata ka gane. Mu kuma a wannan lokacin kakanni da dama, rashin sanin cewa ga yadda karatun bokon yake, wasu daga cikin mu ko daga cikin kakanni An ma kyamaci wannan karatun, domin a cikin karatun an zo da tsari da wadda ya saba ma al'adunmu, ya saba ma addininmu, ya saba ma wasu abubuwa na zamantakewarmu. So daga cikin kakanni za a ce sai aka ɗan kyamaci karatun, wasu ko suka shigo karatun. To shi kamar yadda malam ya yi bayani, karatun tsangaya ko karatun Alƙur'ani yana da asali. A ƙa'ida yadda yake a da, ɗauka ake, iyaye ke ɗaukan 'ya'yansu a kai wa malami a bashi amana da rayuwan yaran da tarbiyyan yaran da kulawan yaran yana hannun malamin. Kuma a wancan lokacin duk iyaye, uba da zai ɗau ɗan shi ya kai shi karatun tsangaya, yakan ɗau wani abun guzuri ya kai wa malami ya bashi ya riƙe domin a dinga yi wa yaron tallafi. To kaga a nan babu maganan bara. Abin da ke kasancewa shine wasu daga cikin malaman, abubuwan da suke tattarawa, maimakon a ce an bar yara su yi bara, sai su yi amfani da wannan abun sai a je ana noma. Saboda haka idan ka lura karatun da, daga karatu sai a je a yi noma. Ɗalibai ko almajirai, ba sai na faɗi mai almajirai suke nufi ba, su suke noma abun da za su ci a ajiye, a bana ga abun da aka samu, abinci a ci, abun da za a nemi wani abu da shi a ɗauka a sayar a biya wasu buƙatu. Saboda haka yana katange ko yana kange yara ko ɗalibai daga zuwa bara. Wannan a da kenan. To amma da tafiya ta yi tafiya, kamar da malam bayani, da tafiya ya yi tafiya, sai zamana malaman sun zo suna karɓan abun da ya fi ƙarfinsu, na ɗaya. Na biyu ko ya kasance masu kawo 'ya'yansu sai su dinga kawo 'ya'ya babu guzuri. Kaga ko malam bai yiwuwa a ce shi ya ɗauki nauyin iyalin shi, ya ɗauki nauyin ɗalibai, kuma ya ɗauki nauyin ɗaliban shi. To saboda haka sai zamana wannan rashin samun abun da za su ci, abun da zai tallafa musu, babu na abinci, babu na kiwon lafiya, babu na kaza, babu na kaza. To dalilin da ya haifar ka gama almajiran su fara zuwa gidajen mutane ana neman abun da za a ci, babu noman, babu kuɗin noman, yasa suka fara fita suna bara, suna zuwa su nemi abun da za su ci. To kaga wannan shi ya haifar da bara. Amma a ka'ida a da, ni na sani ko ina yaro na gani, duk ɗalibin da za a ɗauka a kai shi tsangaya, za ka gan shi da akwatin shi, mahaifinsa zai masa ɗinki na shekara. In zai kai shi yanzu misali kamar muna shirin zuwa azumi, zaka ya masa ɗinkin azumi, ya masa ɗinkin layya, ya masa siya masa takalma da komai. Haka za a ɗauke shi a kai shi da bargon shi da komai da mutunci. Ana zuwa ana danƙa shi wurin malam.
Ba kamar yadda ake
Ba kamar da ake yanzu ba. Za a ɗauki kuɗi a ce, to malam, wannan ga kuɗin guzurin zama. Bayan shekara ko wata 5 ko wata 8, zaka ga iyayensa na zuwa masa ziyara, Suna ƙara masa guzuri.
ziyartarsa.
Ba shi za a ba ba, malam ake bawa. To sai ga malaman suna da abun da za su iya riƙe yaran su zauna ba tare da sun shiga barace barace ba, har ya sa su samu daman da za su je su dinga yin wasu abubuwan da bai dace ba. To wannan shi ne a taƙaice.
To, Abdulhamid Adamu Majiya, ka dai ji abin da suka faɗa. Akwai wani abu sabo da za ka ƙara mana akan abubuwan da suka faɗa waɗanda kila ba su faɗa, su shige musu duhu ba su faɗa ba? A matsayinka na sarkin waiwaye a dan tafiya, na san kila ka waiwaya ka hango kuma ka tono wasu abubuwa da za ka ƙara mana bayani a kansu.
Ba za a samu. Ba za a samu wani abu sabo ba.
Amma
Sai dai zan yi ƙari akan ɗan abin da ya sawwaƙa.
To,
Sun gama bayani akan Tushen al'amari da kuma ina inda matsala ta faru.
tushen al'amari.
Matsalar ta faru, duk wanda ya sani, Turawa mulkin mallaka su suka kawo mana matsala a harkar karatu na addini. Kafin su zo, akwai system yadda ake Kyakkyawa tsari ne mai kyau.
Tsari sosai.
Akwai aji, akwai matsayi, akwai mataki, akwai daraja daraja da kowa ke kaiwa. Tun daga abin da ake kira ƙolo, titibiri,
Ɗan ƙolo, titibiri,
gaddi, mahir, mahir, mahir yake kuma sannan a zo
gardi, mahir, Alarama?
Alaramma, sai a zo gangara, sai gwani. Kaga gwani shine kamar professor. Kuma waɗancan tun daga nazari aka ɗauko abin nan ake tafiya da shi, ake tafiya da shi har aka je Kuma kowa kaga ya fara wannan karatun, burinsa ya kai can.
Kowanne da matsayin
Kamar yadda idan ka fara karatu a firamare, burin ka ka gama university, ka gama professor, to kowa wannan ne burinsa. Da Turawa suka zo suka gane, sai da suka fahimci tsarin mu fa, saboda bai musu sauƙi ba su yi penetrating din masu shiga.
Eh, tukuna. Sai suka nazari, eh.
Sai da suka yi nazari, suka karance mu, suka ga muna da rayuwa, muna da tsarin ilimi, muna da tsarin shugabanci, muna da tsarin shari'a, muna da tsarin komai. Sai da suka gama wannan, sannan sai suka faɗa mana. In ka kula, an gaya mana a tarihi cewa da hatta rubutu da ake a ofis da na shari'a, da ajami ake yi.
Haka.
Ajamin da take jikin naira.
Ajami.
Amma mutane suka ce Larabci ne a jikin naira, saboda ba su san me bambancin tsakanin ajami.
A'a, sun sani, Wasu sun sani da gaske.
Jahilci ne, ba su sani tsakanin bambanci tsakanin ajami da Arabiya ba.
Wallahi wasu sani da yawa.
To kaga lokacin da aka yi wannan, mutumin da ka zo ka samu yana da tsarinsa da yake bi na ilimi, na shari'a, na shugabanci, na duk komai yana da shi, kuma yana da ilimi. To sai ka yi yaƙin da za ka raba shi da wannan, ka kuma ɗora masa naka. Nasa da suka kawo shine za ka shiga aji, ka zauna akan kujera, malami ya ɗau allo ya ma rubutu, ka haddace ka iya, wani ka iya, wani ka haddace. To abin da ya sa mu muka ƙi shi, ni da nace mu ba wani ina wurin ba ne, mutanen mu, kakannin mu, shi ko iyayen shi, kakannin kakannin mu suka ƙi, sai suke zargin cewa tunda ana so a raba su da karatun addinin nan, karatun allo, to wataƙila wani shaƙiyancin aka zo musu da shi.
Da shi ƙwarai kuwa.
Har yanzu ba a yarda da boko ba. Da an yarda da boko 100% da ba haka muke ba. To ba a yarda da boko ba. So wannan shi yasa aka ƙi yarda da boko, aka yaƙe shi.
Aka kyamace shi.
Amma mu kuma muke da ganin kamar mu da muka taso muka dinga duba al'amuran da muke ganin kamar kishi ne shi Bature ya zo da shi. Ya zai zo ya ga waɗannan baƙaƙen mutanen suna da ci gaba, suna da tsari irin wannan, wanda shi a sa zuwa ya samu mutane kamar ma tsirara a jeji, babu abinci, babu tsari, kawai kamar dabbobi. To sai ya zo ya samu wasu irin mutane A shirye da kyakkyawan tsari.
a shirye.
To shi ne ya sa ya kashe, ya fara matsala daga makarantar allo. Amma makarantar allo a matsayin kanta na karan kanta ba ta da matsala. Maganar almajiri ina so sai na ta haka dawowa zan yi ta, saboda maganar almajiri ita kuma akwai bambanci tsakanin almajiri da mai bara, amma sai ake kwaɓa ta
Dan
don a ɓata abin saboda da wuya ka ji an yi ma maganar karatun allo ba a caɓa shi da almajiri ba.
kusan da hankali dan
Ga malam za su yi mana bayani. Ita kanta ka zo ka ringa roƙon mutane ma abinci ko ma me, akwai inda addinin Musulunci ya ware za a yi, akwai inda ya hana. In aka ce za ka zo ka ce jama'a a taimaka min ɗin nan, to kana da wani wuri da ya datar da kai. Amma mutane ba sa so su gane abin da addini ya koyar, sai dai abin da ake yi din ya dace da addini ko bai dace da addini ba. Su wannan abin da ake yi shi ake so a duba a yi soke ka a kansa. Kuma duk wanda kaga zai suka din, gaskiyar magana, addinin yake hari da wannan suka.
Ba ma mutanen ba.
Ba a'a, ai in aka soke ma addinin ka kuma me ya rage gare ka?
An gama hoto kenan.
Yawwa.
Ya zama
To wannan abin ake hari, in ake harin ka sai a ce ma almajiri.
Masha Allah.
Sai a ce ma almajiri. To ni yanzu akan harkar almajirin, idan za ku ba lokaci, ita kanta almajiri din.
Eh, to kafin mu zo nan ai za mu zo.
Yawa, da malam yake magana almuhajirin, to akwai ƙarin bayani da yake so.
Za mu zo. Yau za ka ƙara ba za a baka yau za ka baje kolin ka.
Insha Allah. Insha Allah.
A ko da nake da shi ga su malam. Ai kamata ka saka a ɓangaren karima ne ringa tambaya.
Allah gata malam.
Na'am.
Ka ji abin da ƴan uwa suka ƙara akan abin da ka faɗa.
Na'am.
To ai muna neman mafita ne.
Haka.
Ya za a iya samu jiyo? Kila akwai wanda suke kallon mu, suke sauraron mu, kila masu kishi irin ku, waɗanda kila in sun je sun samu dama sun kasance a harkar siyasa, ko a ofishin gwamnati suna ma'aikatan gwamnati, ko a wajen majalisa kenan, za su iya yin dokoki da sauransu. Sai na ga cewa su kansu almajiran ko kuma malaman, za mu ce bari mu fara da malaman. Ba su kansu, ina ganin su kansu malaman addinin, sai ina ganin kamar ba su san haƙƙinsu ba, ko kuma an bullo da wasu tsari ne wanda ya toye musu kwakwalwarsu, ya daina su ma yi tunanin cewa haƙƙinsu ne. Ta yaya ɗan siyasa ba zai san da su ba sai in ya shiga cikin haɗari yana neman a mai addu'a ya kare shi daga wata kumbiya kumbiya da yi, ko ya san da darajar malam? Ta yaya ba zai taimaka malamin nan a rayuwarsa ba, ya taimaka malaman allon nan, ya taimaka musu ta yadda za su zama mutane? Da yanzu malaman allo ba mutane ba ne, gaskiyar magana.
An yi watsi da su. Kila shi ya sanya waɗannan bayanai da ake cewa an saka an yi watsi da tsarin karatun allon ko na tsangayan ko na zauren ko na abu. Kila ai saboda kila malaman ne. Yau shi yasa ga malaman, kamar yadda kuka faɗa, don ku kai bayanin nan cewa yaran ma sukan rasa tudun dafawa, tsawon da suke yi suna yin bara ya fi tsawon da suke yi suke karatu.
Tabbas.
Ga Malam Majiya ya bana mana akwai bambanci tsakanin shi kanshi bara ɗin da almajiranci ɗin da tsarin karatun Allah. Ya mana bayani wanda ke nan gaba za mu nemi ya ƙara mana bayani. To amma kai ya kake duban abin ne yadda shi kanshi malamin ma bai ma san haƙƙinsa ba da alama, domin ban taɓa jin inda 'yan siyasa suna yawon neman kamfen suke tunanin su je makarantar wane, sai dai su je a ɓoye. In kuma sun je su zakan ce a yi musu addu'a ne su ci zaɓe, ba wai na su yi musu wasu alƙawari wanda ke su ci zaɓen za su gyara musu rayuwarsu ba. Ya kake duban wannan al'amari?
To gaskiya ba malaman allo ne ba su san hakkinsu ba, al'ummar ce gaba ɗaya ba ta san kanta ba.
Kuma malaman suna cikin al'umma.
Eh, na'am.
To.
Idan muka ware su su kaɗai, malaman allon su kaɗan ne a cikin al'ummar. Yaran nan da suke gabansu ‘ya'ya ne waɗanda aka haife su, ba wanda ya faɗo daga sama. Saboda haka ‘ya'ya ne waɗanda iyayensu suka kasa gane nauyin da yake kansu. Sannan al'ummar gaba ɗaya ta kasa gane cewa wajibi ne a fahimci matsayin ‘ya'ya a ƙasa. A kowace ƙasa ɗa ba, wato ɗa ba na iyayensa guda biyu ba ne. A'a, ɗan nan haƙƙi ne akan ƙasa gaba ɗaya, haƙƙi ne akan jiha, haƙƙi ne akan ƙaramar hukuma ta samar da nagartattun yaran da za su zama 'yan ƙasa nagartattu a nan gaba. Ina tuna lokacin da shugaban ƙasar Najeriya a wancan lokaci, Goodluck Ebele Jonathan, ya buɗe Almajiri System of Education, wato tsarin kulawa da karatun almajirai. An yi ta sukan shi daga kudancin ƙasar nan akan cewa bai da aikin yi sai zuwa ya je yana kula almajirai. Saboda me? Saboda a ƙasar an kasa fahimtar cewa ɗa, kowane ɗa yana da haƙƙi akan gwamnati. Sannan na biyu shine idan ɗa ɗaya ya lalace, to zai yi wa ƙasa ɓannar da baka yi tsammani ba. Ai yana daga cikin abin da ya ƙara haɓaka Boko Haram a ƙasar nan. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ƙara bandits a ƙasar nan. Now yanzu mafita ya kamata mu nema, ko ma menene damaging an riga an yi. Daga cikin manufa akwai abin da tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji ƙanshi, General Muhammadu Buhari ya sa wa hannu daga ƙarshe-ƙarshen mulkinsa, aka kafa Out of School Child and Almajiri Commission.
Commission.
Wato yaran da suke waje suke gararamba da kuma almajirai, aka kafa musu Hukuma.
hukuma.
To wannan hukuma, idan mun san abin da muke yi, ita ce ya kamata mu ba ta goyon baya, mu yi ƙoƙari mu tabbatar mun sa pressure, wato mun sa matsin lamba ma hukuma cewa a ba ta abin da ake kira proper funding, wato Isassun kuɗaɗen gudanarwa.
isassun kuɗaɗe. yadda za ta gudanar da
Sannan kuma mu dinga tunawa wakilanmu wajen lallai su tsaya su magance mana wannan. Duk abin da za ka yi wa Arewa, idan baka ɗauke almajiran nan ba, to baka taimaki Arewa ba, domin duk abin da ka sanya wannan almajiran za su ɓata. Ko haƙƙi aka fito ana nema a ƙasa ta hanyar ɗaga kwalaye a yi protest, to idan ka zo ka samu wayannan almajiran sai su koma ƙone-ƙone, kaga bala'i ya faru. To saboda haka wannan shine aikin da yake gabanmu. Sannan bayan wannan kuma mu lura da cewa 'yan siyasanmu da suke yawo suna neman a musu kamfen, suke zuwa wajen malamai, Malaman nan ya kamata su gaya musu, to mu ga ajandan mu, abin da muke so, bukatan mu shine a kawar mana da almajirai. Hakanan ƙungiyoyin arewacin Najeriya irin su Arewa Consultative Forum, wato ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, shari'a ta dattawan Arewa, Shari'a Council, Jama'atu Nasril Islam, Jama'atu Izalatul Biɗa. Idan da duka waɗannan ƙungiyoyi za su sanya ajandar kawar da bara a cikin al'umma ya zama aikinsu ne, to da za mu iya kaiwa ga gaci, za mu iya matsawa gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata, za mu iya matsawa gwamnatocin jihohi su yi abin da ya kamata. A ƙarshe, abin da nake so mutane su gane shine wayannan almajirai yau da za ka iya cin nasarar kwashe su gaba ɗayansu, to na baka shekara 5 za ka dawo ka sami wasu, saboda matsalolin da suke samar da almajirancin ba mu maganin su ba. Rashin ɗaukan ɗawainiya, iyaye su san cewa haƙƙinsu ne su ɗauki ɗawainiyan 'ya'yansu. Hukumomi su san cewa haƙƙinsu ne, ɗa kowane ɗa ba na iyayen kaɗai ba ne, a'a, na state ne, na ƙasa ne. Saboda haka dole ne a tabbatar da cewa ko doka za a yi a hana iyaye watsar da 'ya'yansu, dole a yi wannan doka. Sannan masallatai su sani haƙƙinsu ne su yi ƙoƙarin identifying, wato gano hanyar da za a magance waɗannan matsaloli. To in ba waɗannan aka bi ba, to babu mafita.
To kafin mu je ga sauran malamai, bari mu ɗan shakata a nan, mu je cikin 'yan daƙiƙu kaɗan za mu dawo. Bari mu ɗan shakata, an ce a sha ruwa a koma wasa. Mun dawo muna tare da ma'aikata ne ba masu wasa ba. Don haka za mu sha ruwa ne mu dawo kan aiki.
Insha Allah.
Masu sauraron mu a gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye zuwa da yadda kuke a faɗin duniyar nan. Daga nan babban birnin tarayya Abuja muke gabatar da siyasar Najeriya a yau, kuma a cikin wannan shiri kun dai ji maudu'in namu. Muna magana ne akan ta yaya ba kun dai ji tushen yadda aka kafo a tsarin karatu na allo da tsarin bambancin tsakanin karatun allo ma da almajiranci, na bambanci tsakanin almajiranci ma da bara da sauran wasu abubuwa dai, da kuma ƙarin bayani akan su kansu matsayin malaman da suke amfani da damar da suke samu suke tura 'ya'yan yara bara da dai sauran wasu abubuwa. Za mu dawo za mu ci gaba. Akwai ma malamin da ya ce zai ƙara mana bayani akan wannan tsari na almajiranci a cikin waɗanda muke tattauna da su. Amma bari mu je mu ɗan shakata mu dawo, za ku je mu daura da ƙarin bayani.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muka tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar da shirin nan na siyasar Najeriya a yau, kuma yau muna tare da wasu malamai da suke tattaunawa har ma suna taunewa. Suna yin fashin baki yadda ya kamata akan maudu'in da muke tattauna a kai, shine tsarin karatun allo ko mu ce tsarin karatun zaure ko ma tsarin karatun addini a ƙasar haihuwar mu Najeriya.
Kuma kun ji bambance-bambancen da ke tsakanin waɗannan tsari na karatu da kuma bambancin su da abin da ya haɗa su da karatun boko. Kun ma ji sun taɓo yadda abin ya samo asali da kuma dalilin da ya sa ya Turawan mulkin mallaka ba su yi da wasa ba wajen daƙile wannan tsari na ilimin addini. Ba ko shakka babu an shigo da wannan karatun allo ko kuma na zaure tun lokacin da addinin Musulunci ya shigo, domin baka iya bauta ma Allah sai ka san yadda zaka bauta mishi. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka san yadda zaka bauta mishi shine wannan tsarin karatu da muke mishi ɗaukan sakainan kashi yanzu. To idan haka ne kuwa, muna tare da malamai, kuma kun ji yadda malam, ko kuma in ce Sheikh Nura Khalid Digital mai ya yi bayani na irin matsalolin da ke tattare da wannan abin. Za mu je ga shi malami na gaba, wato Mahmud Aftaka, wanda kun ji shi ma yadda ya yi bayanin su tun da farko. Mu ji me zai ɗora akan abin da Sheikh Nura Digital mai ya ɗora, musamman ma akan matsalolin da suke da baibai da wannan tsari.
To, assalamu alaikum once again. Kamar yadda na fara bayani ɗazu, a duk lokacin da ka tashi a matsayinka na musulmi za ka yi magana game da almajiranci, al'ummar musulmai suna ma kallo ta fiska biyu. Ko kuma mutane biyu, ɓangare biyu, ana jiran a ga ina ka nufa, ina ka dosa. Misali, daga cikinmu musulmai waɗanda a baya karatun tsangaya suka yi kafin Allah ya yi dalili suka samu yin boko, suna ma kallon fuska daban. Waɗanda ba su yi karatun boko, ba su yi karatun tsangaya ba, suka yi karatun addini daban, suna ma kallon fuska daban. To saboda haka idan ba a zo aka haɗe aka ɗauki alƙibla ɗaya ba a matsayinmu na musulmai, abun ba za a samu biyan buƙata ba. A baya wannan karatun tsangayan shine abun alfaharin kowane gida, shine abun alfaharin al'ummar musulmai. Nan ne hanya da mataki da matakala da ake bi kafin a ce wane wane ne.
Cikin al'umma.
Kusan duk iyayenmu sun yi, waɗanda suka je bara, suka je karatu, suka almajirai a wani gari sun je, wadda ba su yi ba a garinsu suka yi karatu, su ma sun yi wannan karatu. Yanzu misali, ban san malam ba, ni na yi karatun allo, amma karatun da na yi ba a babin yadda ake almajiranci a ce an ɗauke ni daga garin nan an kai ni wani gari ba. A garinmu na yi, a gidanmu na yi, a anguwanmu na yi. Ina fatan ka gane. To ire-irenmu suna da yawa. Mun haɗa karatun allo ɗin muka yi, da hannuna na rubuta Ƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi, kuma ina boko na haɗa shi. To abin da yake faruwa yanzu shine Turawa sun zo, ilimin da Turawa suka zo duniya ta gane, ba muna cewa abu ba ne ba kyau, abu ne mai kyau, amma ba za mu yadda namu ba. Abun da ya kamata a yi shine yaya za a yi a haɗe wannan al'amuran, a ɗauke su gaba ɗaya, a yi aure tsakaninsu, wadda za a tafi da su tare, ya kasance duk ɗalibin da ake ce masa ya yi karatun tsangaya, to ya samu kuma wani ilimi da muƙaddara a ce ilimin duniya, ilimin sana'a, ilimin wayewa, ilimin kimiyya, ilimin fasaha, misali kenan. Saboda haka ba ma aibanta karatun tsangaya, da shi aka san mu, da shi muka taso. Duk iyayenmu da aka ga nagartansu da mutuncinsu a rayuwa, abun da suka karanta kenan. Saboda haka tafiya ta yi tafiya, system ɗin sai zamana ya samu matsala, ya ɓaci. Da ba kamar yadda malama bara bai da wani muhimmanci, bai da wani tasiri, bai da wani illan da yake haifarwa fiye da yau. A da za ka ga idan aka tura mutum Borno shekara 1, 2, 3, 4, 5 zuwa 10, sai ka ga ya haddace Alƙur'ani. To yau sai ka ga mutum ya shekara 40 bai je ko ina ba, ko izu 10 bai da shi. Da safe a da, ko baran da aka fara, ai an fara ne da an tashi karatu a nemo me za a ci na yanzu, a dawo. To amma yanzu zaka ga almajiri a da bai fita kan hanya, ba ka ganin shi sai ranar Alhamis Ko Juma'a.
ko Juma'a.
Amma da yamma wasu suna komawa karatu. To a yau da Talata da Litinin da Laraba da Alhamis da Juma'a.
Tun safe.
Takaicin ma shine wai da safe zaka ga almajiri ƙarfe 7 ranar Ladi, Litinin, Talata, Laraba. A ƙa'ida da yadda ake a da, zaka ga ɗalibin ilimi da ya fita sallan asuba karatu ake yi sai an kai kusan 11 A ajiye, a nemi abun da za a ci, a sake komawa.
ana yi kafin.
To saboda haka yanzu ya kasance karatun ba a samun shi kamar yadda ake samun shi a da. Shashanci yake haifarwa a wani fiska.
Tunda me, idan za a killace su su zauna su yi karatun, ai kaga an cimma buri. To amma idan zai kace an tara su a wuri ɗaya ana karatun, yaro ya zo an shekara 10, ka zo ka samu yaro, shekaran ka nawa nan? Shekara 10 kana karatu a tsangaya kaza, izun ka na? Sai ce ma izu 2. Kaga buƙata ba ci ba. To saboda haka wannan shi ya haifar da matsaloli da ya kasance iyaye ba sa ba da gudunmawarsu. To sai kuma a zo daga baya gwamnati, abun da mutane suka lura da shi, suka yi kira ga gwamnati, ya haifar da Goodluck Ebele Jonathan ya zo ya kaddamar da abun da zai kaddamar a matsayinsa na gwamnatin tarayya. Sun yi abun da ya kamata su yi. Ya kamata jiha na da hakki, Tana da hakki, gwamnatocin jihohi da kuma shugabannin ƙananan hukumomi ya kamata su ba da gudunmawa.
Ci gaba da shi.
Gwamnatin tarayya ta ba da nata, gwamnatin jiha ta ba da nata, gwamnatin ƙaramar hukuma ta ba da nata. Ya kamata a zo ya kasance ana tafiya ɗaya ne, amma sai kasance idan ka je wasu jihohin ma ba su wannan al'amarin. Yadda za a yi a kau da almajiranci, in mun ce a kau da almajiranci, ba muna nufi a bar karatun a tsangaya ba, a bar karatun amma a shigo da shi, a zamanantar da shi, domin shi addinin Musulunci addini ne da yake tafiya da kowane zamani. A duk lokacin da wani sabon abu ya zo, zaka ga Musulunci yana da gurbin da zai iya ajiye shi. Saboda haka daga baya da aka fahimci karatun boko na da fa'ida, ai kaga da dama an shiga kuma da dama an amfana. To saboda haka wadda yanzu ba su da galihu, zaka gan su yawon banza ake yi, ba a karatun. To shi muke son a yi yadda za a yi a shigo da wannan ya zama na karatun tsangaya da na bokon duk a ɗauke su a ɗora su akan manhaji ɗaya, ana tafiya tare da shi.
Haka ne.
Eh.
Abdulhamid Adamu, wanda ka ce kai ba malami ba ne, amma kuma almajiri ne wanda yake koyo, yake kware, kuma kila ma ya kware, dan kila kai ba za a sa ka a cikin yan koyo ba, kila ka kai alaran ma. Ya me za ka kara dangane dama ka bana alkawarin cewa za ka kara mana bayani akan almajiranci.
Kafin da magana akan almajiranci, ina so in goyi bayan maganganun da suka yi.
To.
Matsalar gwamnati sai ta bar karatun allo da duk wani karatun addini a hannun iyaye. Babu ruwan Babu ruwanta da shi.
Ba ruwansu.
Su malam su kafa islamiyya yanzu da aka yi zamani. To kuma iyayen yaran sai suka raina karatun addini. Idan aka sa ma kuɗin makarantar karatun addini ₦2,000, aka sa ma kuɗin makarantar boko 20,000, to a can ba za ka samu matsala ba, a nan za ka samu matsala.
Inda aka sa 2,000 kawai.
Inda aka samu 2,000.
Saboda lalacewa ko me?
Yawwa, to iyayen ne su da gwamnati ta bar musu ba, sai suke ganin ai su malam ne suke so su karɓi kuɗi, ba an ce kar a ci da addini ba, malam ne ya sa kuɗi. Sai a ce idan lokacin biyan kuɗin islamiyya yayi, ba makarantar allo nake magana ba, islamiyya ta zamani, duk lokacin da aka ce lokacin wata ya ƙare za a biya kuɗin makaranta, za a ga masu zuwa makaranta sun ragu da gaske.
Saboda
ba a so a biya.
Akan 2,000.
Akan 2,000 wannan, 3,000, 4,000. Amma makarantar boko cewa za a yi kar ɗanka ma ya dawo sai ka biya, kuma za ka biya ɗin garau, kana kuma jin daɗi. So akwai matsalar cewa da gwamnati ta bar wa iyaye karatun addini, ba cewa ta ba policy ta ba magana ta cewa a bar musu ba, amma dan janye hannun da ta yi mutane. Don haka za ka ga babu hannun gwamnati ko kaɗan a islamiyya, sai ɗan kaɗan.
Bare kuma na Allah.
Inda suke waje wasu za ka zo ɗan majalisa in yana neman zaɓe sai musu rumfa.
A rumfa. Ko ya ba su generator.
Ko rijiya. Ko rijiya.
Wataƙila. To in yayi wannan fa, so yake idan aka zo zaɓe kai kuma ka biya shi.
Ya gama kenan.
Maganar almajiri, ina so mu gane maganar bambancin almajiri da mai bara.
Akwai bambanci.
Yawwa.
Me bambancin?
Mai bara wanda ke zuwa da karɓar mutane. Ita karɓar almajiri, malam ya ba mu fassarar ta. To amma kuma tana da kashe-kashe, tana da rasa.
Reshe.
To.
Kaga kalmar almajiri tana nufin malami. Kalmar almajiri tana nufin mai neman ilimi. Kalmar almajiri tana nufin rashin girman kai. Ka gane yanzu idan ka zo ka tafi malam yana zaune, Allah ya gata mana, zai ce almajiri dai. Humble ya rage, ba cewa shi ba sani ba. Idan aka ce, in kuma aka ce wani almajiri ne, wato yana mai ilimi ne ko mu mai neman ilimi. A ai wani alhamdulillah, ai in ka gan shi ɗabi'unsa suna da kyau, ai almajiri ne.
Allah sarki, wato an san dai.
Ba fa waɗannan yaran da suke kan titi ba, ba su ba.
Haka na fahimta.
Ka gane? Idan aka zo ana abubuwa, Za a ce wani ai almajiri. So almajiri tana da kalmomi da yawa da take ma'anarta, wanda take da rassa da yawa. Amma mu yanzu a al'ummar mu, wannan yara masu bara su ake cewa almajirai. Ni a wurina ba za ka ce musu almajirai ba, waɗannan yara masu bara ne.
To, mabarata ne.
Mabarata ne, saboda su ma barar ta zama musu tilas ne, saboda kamar yadda malam ya magana, da idan za a kai yaro makaranta, ai ana kai shi da ɗan abinci da kuɗi. Kaga ba zai fita neman kuɗin abinci ba, saboda malam zai lura da shi. To yanzu kuwa idan ka ce waɗannan yaran masu ɗan dago-dago, masu yawo suna alziwahid, da tsofi waɗanda ba su iya yin komai ba suke zama a bakin titi, da guragu da suke yawo, da makafi, kaga dukkaninsu masu neman albarka, masu neman bara ne. To ba za ka yi musu kuɗin goro kuma da waɗancan yaran da su kuma tura su ake a ra'ayi halin su je su yi ba.
Ba dan san suna so ba.
So kalmar almajiri kalma ce mai kyau, mai ƙarfi.
Amma aka wulakanta.
Sai aka wulakantar da ita, aka dangana ta da bara kawai. Ana ce ma almajiri yanzu,
Sai a ɗauka
Kaskanci.
Sai kaskanci ne, bara ce. Amma kalma ce da mutane
Mai daraja.
Mai daraja.
Mai daraja. Kuma ana amfani da ita, su malam suna yi ya ci malam almajiri dai ya rage ma. So ni abin da nake so a gwamnati ko kuma 'yan siyasa ko waye su zo su kalli wannan harkar, musamman waɗanda suke sun more ta.
Sun kai wani matsayi da shi ma suka dogara. Sun ci albarkacin da
Ai akwai idan kai ba kai almajiri ba, to in ka je gidanku ko babanka ko kakanka wani yayi.
Tabbas.
In ba kai karatun allo ba, in ka je gidanku babanka ko wani naka yayi.
Gaskiya ne.
Yanzu har mutane akwai wanda ya taɓa tambayawa cewa Dangote yayi bara, wai Dangote almajiri, saboda an ce duk ɗan arewa almajiri yake zama. Ko ba haka bane?
Haka. Saboda bai fahimci kalmar ma ba.
Eh, to yanzu fa akwai inda zaka je in aka ce ma malam ma ka bar wulaƙanci.
Eh, kwarai. Akwai masu amfani da kalmar dan su wulakanta mutane.
Malam, a ce ma malam, a ce ma waye. So rashin sani ba abin da baya sa mutane su Ba a san kalmar almajiri ba ita kanta, ba a san kalmar malam ba, ba a san komai ba, kawai dai ka ga mutum.
Gaskiya ne.
Amma da waɗannan 'yan siyasa za su ringa ware ɗan wani abu daga cikin abin da suke da shi cewa da Allah gashi a sawa malamai, shikenan, ku kuma da Allah ku kula da yaran nan su daina yawo akan titi suna neman sadaka. Kamar yadda malam ya ce a je a ɗebe yara, haka yayi. Amma in ya ɗebe kuma ya bada cewa in ka ɗebe guda 1000 bana, baɗi yanzu ko shekara 3 ko 4 yanzu za ka ga the same number suna nan, yaran sun dawo.
Wasu za su sake.
To a ɗauka idan gwamnati za ta taimaka, sai a ce to duk malamin da yake da yara aka ga yaronsa akan titi yana neman fi sabilillahi, za a kama malamin, a bar yaron. Duk yaron in ka san ba za ka iya riƙe yaron nan ba, kar ka karɓo su. Amma daga zarar da ka karɓo su, ka zo birni da su, ka zo Abuja, ka je Maiduguri, ka je Kano, ka je Bauchi, ka je Gombe, ka je duk waɗannan garuruwan, a ce in aka ganka yaron ka, eh kai ina malamin ka, yana makaranta, ina ne makarantar ku, makarantar malam wane, mu je. Ana zuwa sai a kawo malamin, an ga ɗanka, malamin yaron ka yana yawo akan titi yana neman sadaka. Ba haka ya kamata ba. To idan aka yi haka, su malaman za su hana bara, sannan kuma yaran za su zauna su yi karatun. Karfe 6 in ka fito, ina fita exercise kullum da sassafe, za ka gan su barjak akan titi.
Kuma za su wuce sallar isha'i.
Kuma malamin su yana can yana zaune.
Ba karatu.
Wasu ma har bayan sallar isha'i.
Tabbas.
Daga ƙarshe sai su koma wanke wanke a wurin mai tuwo.
To yaushe aka yi karatu?
To ai daga nan aka samu Suka ɓace.
Sai kuma su ɓata. So idan aka yi wannan, aka yi maganin wannan, aka fara yi wa malamai hukunci, kuma manya-manyan malamai suka haƙura suka ƙi yin, don su ana jin muryarsu. Daga an kama wani malami guda ɗaya, alarama ko wani gaddi yana da ɗalibai, aka ce ɗaliban sun fita, an kama shi saboda ya bar yara suna titi suna neman sadaka. To kuma manya-manyan malaman za su fito su kare shi. Saboda yanzu harkar Najeriya, malaman, malam yi min gafara da Allah, Malaman sun kowa yana da wani ra'ayi da yake karewa.
Afuwa.
Idan wani abu ya shafi ra'ayinsa, sai a ce ɗan ƙungiya kaza ne, saboda Kawai ai ba mu aka yi ɗan ƙungiya kaza ne yake sawa ake yin kaza.
A mishi bakin fenti.
Kawai an yi mana ƙungiya ƙungiya, gona gona, ga yauna ga yauna, kunya kunya. Kawai kana so ka ci mutuncin Kana so ka ci mutuncin musulmi, idan ka taɓa wannan, idan malam wane ya magana, sai ce ai saboda wane ai kai magana.
An rarraba kawunan mu dai.
Ba za a kalli abun fi sabilillahi saboda addinin da yake yi wa hidima ba.
Da aka aikata.
Malaman nan suna hidimar addini. Saboda wannan addini da ke da yayi magana sai a fassara shi.
A mishi mugun fassara.
Sai a masa mugun fassara. Sai a musu mugun fassara.
To, Malam Hajiya, bari mu Bari mu koma wajen shi digital imam. Dan na san cewa tunda mun ka ɗauko mana wani fanni na ƙarshe, shine mun gano dai akwai matsala tare da wannan tsari. To malam, ina mafita?
To kafin nan barin ɗan ansa maganar da malam ya ce ko bai sani ba ko na yi karatun allo. Ni har bara na yi.
Masha Allah.
Kai kai bara.
Kwarai da gaske.
Allah ba ku mu samu.
Kwarai da gaske.
Samun ku shine namu.
Amma bambancin wancan lokacin da muka yi bara da yanzu shine muna zuwa ne mu nemi abinci kawai. Akwai lokaci da za a fita a je a yi baranto abinci, in ka samu ka ajiye har gobe. Ba za ka sake fita ba sai wannan lokacin. Now mu dawo kan tambayarka, ina mafita. Gaskiyar magana, mafita ita ce mashiga. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Sai mun dawo mun yadda da cewa 'ya'yan nan suna da haƙƙi a kanmu.
Mu iyaye kenan.
Mu iyaye, mu malamai, mu 'yan siyasa, mu shugabanni, mu gwamnati. Ba na goyon bayan a ce 'yan siyasa su kawo wani abu a matsayin tallafi a ba wa makarantun allo ko a ba wa malamai. A'a, a yi tsari da dokoki da za su gudanar da karatun nan. Domin kaga idan ka zo ka dubi ideologies da ake sawa ko manufofi ko aƙidodi da ake sawa 'yan ƙasa, akwai wanda yake cutar da ƙasa. Akwai wanda hatsari ne akan zamantakewar ƙasa. Ashe kenan wajibi ne gwamnati ta zo ta samar da curriculum na karatun allo wanda dole ne kowace makarantar allo a dinga karantar da wannan tsari, saboda gudun kada a je a cunkusa wa yara wata mummunar aƙidar da za ta zo ta samu matsala. Dole sai an tara malamai sun tsara menene haƙiƙanin musulunci wanda za mu karantar da 'ya'yanmu. Sannan kuma dole ne sai an zo an haɗa hancin wannan karatun da karatun sana'a, karatun zamani. Kamar yanda za ka koyi karatun addini, haka za ka koyi karatun sana'a, in ka gama za ka je ka yi aiki. Amma idan ka ware wannan karatun, yaro ya tashi tun daga karatun ya muƙaddara ma ya haddace Alƙur'ani, ya san fassararsa, babu wata ma'aikata da za a ɗauke shi aiki. So da haka zai zo dai a zo a yi ta rigima a masallaci, saboda masallacin ya zama nan ne masana'antar da kuma ba ta da tsarin cewa waye babba, waye mai tsawatarwa. Da haka dole gwamnati sai ta shigo ciki. Gwamnati kuma ba za ta iya shigowa ciki ba sai 'yan siyasan arewa sun gane cewa almajirancin nan ya mayar da su wato wasu irin abin da za a dinga zargin su daga ɓangaren 'yan wancan ɓangare na ƙasa, a dinga ce maka mabaraci, a dinga ce maka almajiri, a dinga ce maka 'yan uwan almajirai. Ya mutum zai kalli kaman Dangote ya ce ya yi bara? Ko kuma ya kalli wani ɗan siyasa babba ya ce masa almajiri ne ko malam ne? So idan muka gyara mutuncin mu ne gaba ɗaya. Da haka sai 'yan siyasan mu sun fahimci haka, sun zo sun kawo ƙwarewar da suke da ita a boko, sun duba me ake yi a ƙasashe waɗanda ba mu ba ake karatun Alƙur'ani. In ka je Mauritania, ana karatun allo har yanzu a Mauritania. Za ka ga hatta ahalari a allo ake rubuta shi. Kaga mutum ya yi karatu har zuwa muktasar a allo, amma ba sa bara. In ka je Indonesia za ka sami irin wannan tsarin, ba sa bara. Me yasa mu za mu yi barar? Saboda gwamnati ta bar yara kara zube, tana gani kaman ba su da haƙƙi a kanta, tana gani kaman ba su zama hatsari ma zamantakewa ba. Kuma alal haƙiƙa sun zama mana hatsari a tattalin arziki, a siyasa, a zamantakewa, musamman a tsaro. Da haka muna fatan za a yi wani abu akan haka.
To malam, ka dai ji abin da ya bayyana. Malam Mahmud Aftaka.
Aftaka. Na'am.
Kai me za ka ƙara wajen mafitan nan da muke nema?
To kafin a zo mu fita, ga magana cikin sakan 10 ko 15. A tsarin da aka ɗauko almajiranci, an samu biyan buƙata a baya domin ya haifar da alheri. Amma a tsarin da ake ciki a yau, akwai sharrin da yana da yawa da kusan fa'idan shi yafi sharrin yafi fa'ida. Misali, ina daga cikin mutanen da suka yi karatu a Maiduguri. Na san tarihi, na ga abu a ƙasa. Wannan zuwan Boko Haram da suka zo, sun yi amfani da dama daga cikin almajiran da suka ba karatun suka je yi ba, sai yawon banza. Kaga ya haifar da sharri. Da daman su almajirai ne. To saboda haka abin da gwamnati ya kamata ta yi shine gwamnati ta kawo gudunmawanta, al'umma ta su kawo gudunmawansu, malaman tsangaya su ba wa gwamnati haɗin kai, tunda yanzu akwai commission, gwamnati ta iyakacin ƙoƙarin ta zo da commission. Su 'yan siyasa su yi ƙoƙari su tilasta ma gwamnati a sake kuɗi, a ba da kuɗi ma wannan commission. Iyaye kuma su ba da haɗin kai a ɗauki 'ya'yansu a shigar da su cikin waɗannan tsarin, domin tsarin da gwamnati zo da shi, za a ci gaba da karatun Alƙur'ani, amma za a sa ilimin koyon sana'a na ɗinki, na abubuwa da yawa da zai haifar. So da lokacin da yaro zai gama karatun tsangayan shi, zai gama karatun Alkur'ani, za a ma a bashi certificate kuma a koya mishi sana'a a inda ya zamana ya shahara, to sai ya fita ya nemi aiki a can. Saboda haka gwamnati tana da abin da za ta yi, iyaye suna da abin da za su bayar.
To, Majiya, ko da ka so mu baku a ƙarshe cikin minti 1, me za ka ƙara a ciki? Kila ka tuna wani abu yanzu da za ka ƙara. Muna dai lalibai ne mu taimaka ma gwamnati da shawarwarin da za ta yi amfani da su don a taimaka ma wannan tsari na karatu.
Gaskiya abin da aka yi magana wajen kwamishin ɗin nan, ko wannan hukuma da aka yi kirkiro ta saboda wannan abin. To da aka kirkiro ta, sai aka sa ta a mala.
To, kamar ya?
Aka jefa ta a jaka aka aje, ba a yi mata aiki ba. Kamata yanzu waɗanda suke wakiltar mu,
Yadda ya kamata.
Yan majalisa kenan.
'Yan majalisa, su fito su ce wa gwamnati, ai akwai wannan abin da aka yi A ƙasa yana nan, a zo a fara aiwatar da wannan shiri, mu zai taimaka mana, maimakon a dinga cewa muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza.
a ƙasa.
To wannan abin in aka fito da shi, a zo a aiwatar da shi, a shugabantar, a sa shugaba, a sa ma'aikata, su kuma su tsaya su yi aiki, su tabbatar da cewa wannan tsari ya tabbata, an yi maganin wannan abubuwa. Sannan a wayar da kan iyaye.
Su ba da haɗin kai.
A wayar da kan iyaye cewa yanzu zamani ya canza. Maganar maganar Ka tura yaronka cewa shine imani, cewa ka yi dogaro da Allah, ka tura shi ya je, duk ƙanƙantarsa Allah zai kula da shi, zai lura da shi, min yadda.
Idan kiɗa ta canza, rawa ta canza.
Amma ka daure ka fitar da kamar yadda ka fitar da hakkinka na uba a kansa.
Eh, akan shi.
Masha Allah.
Akwai hakki na uba a kansa.
To, na ga malam Ya to ko da lokacin da yake hararan mu.
Yawwa, to ɗan abin nan tsokaci ne akan maganan commission ɗin nan. An riga an kafa commission. Ya fara aiki. Ina tsammanin Professor Sani shine sakataren commission ɗin. Har sun je Qatar da matar shugaban ƙasan wannan zamanin, mecece, Remi somebody.
Tinubu.
Tinubu. Sun je da ita Qatar, an je an yi sa yarjejeniya za a kawo, ina jin daga Qatar ne za a kawo taimako wajen ɗaukan yara da kaza da kaza. To amma abin da muke magana shine a tabbatar da akwai full funding na wannan, sannan kuma an tsara curriculum.
To jama'a, gashi malamai sun ɗauko bayani dalla-dalla ba jirge cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, kuma akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai, wato a tsarin karatun almajiranci da karatun allo. Shin ina matsalar take? To ina jin masu kallon mu dai kun ji yadda malamai kowannensu ya ba da gudunmuwarsu daidai gwargwado akan yadda za a samu mafita da ganin cewa an fidda a'i ga rogo ga dukkan wani tsare-tsare da ake yi na wannan karatu namu na addini.
Ko ba komai dai mun san cewa wannan karatu na addini, wannan ilimi na addini, muna yi ne domin mu fahimci shin wane ne Ubangijinmu, wane ne kuma Allah nan da muke bauta ma. In mun san shi, mun san yadda za mu kyautata mishi, za mu bauta mishi, to ba mu da matsala duniya da lahira.
Insha Allah.
Idan kuma aka samu tangarɗa fa, to Allah ya kyauta.
Amin.
Malaman za mu ba su haƙuri su dakata a nan, domin nan gaba ma za mu sake ci gaba mu ɗora akan abin da ko mu maimaita ko mu ɗora akan abin da, domin wannan abu ne mai muhimmanci. Mun dinga bibiyan wannan al'amari kenan sai mun ga za mu biyan buƙata.
Insha Allah. Insha Allah.
Ko ba komai za mu iya cewa mu gudunmuwar mu kenan akan wannan tsari da muke yi. Don haka bari mu fara da Sheikh Mahmud Nuru Khalid a matsayinsa na digital imam. Muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar.
Mun gode.
Haka shi ma Honorable Mahmud Aptaka, muna godiya da gudunmuwarka.
Mu ma mun gode. Insha Allah.
Kazalika da Abdulhamid ɗan jarida Adamu Majiya, muna godiya da gudunmuwar da ka ba da a cikin wannan shiri. Kuma a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB, ni Abdullahi Umar Farko na gabatar nake cewa sai wani jikon.
Assalamu alaikum.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.